Gwamnatin jihar Kano ta Najeriya za ta bullo da sabbin matakai don kawo ƙarshen yawaitar fashewar tukunyar iskar gas da ke halaka mutane. Mutane da dama ne suka mutu yayin da wasu sama da 50 suka kwanta asibiti bayan fashewar tukwanen gas a lokuta huɗu cikin wata guda a jihar. Ma'aikatan muhalli ta ɗaura alhakin fashe-fashen tukwanen ne kan sakaci. Baraka Bashir ta aiko mana da wannan rahoton daga Kanon Dabo.
Wannan waje shine inda wani mai sana'ar gwangwan a makon da ya gabata, a yayin da yake gudanar da sana'arsa ta gwangwan, ya yanka wata tukunyar gas. Wani sinadari ya fita ya bi iska, al'ummar unguwa suka shaƙa, ya zame musu lalura, inda kimanin mutane 100 aka kwantar da su a asibiti sakamakon iskar tukunyar gas da suka sha. Wani ɗan unguwa ya bayyana yadda abin ya wakana.
Ina zagaya na tsaya mashin, sai na ga wannan hayaƙi ya tashi. Lokacin da hayaƙin da ya tashi, ina tsaye dai ga abin da ƙaruwa yake ƙaruwa yake. Sai zamanto abin kuma ya fara addabar jama'a da mata da maza, yara ƙanana.
Tuni dai gwamnatin Kano ta ayyana aniyar takaita masu sayar da gas domin kaucewa yawan afkawar fashewar tukunyar gas. Kwamishinan yaɗa labarai jihar Kano, Muhammad Garba, ya bayyana ƙudurin gwamnati.
Gwamnati a gaskiya ta duba, mai girma gwamna ya ba da umarni cewa a duba a gani, a ga me ya kamata a yi domin a hana aukuwar irin wa'annan abubuwa. Za a fito da tsari na musamman da zai nuna yadda za a dinga gudanar da wannan sana'a sai da gas a jihar Kano.
Ko me ke haddasa fashewar tukunyar gas? Mun zanta da wani masanin sinadari, Dr. Garba Adam, ma'aikaci a Kano Polytechnic da ke Kano, ya bayyana dalili.
Farko, idan wurin da ake ajiye gas ɗin akwai zafi ko wasu abubuwa da za su sa wajen yayi zafi, kamar cikin kicin ko wajen yin walda ko kuma inda ake ajiye chemicals. Na biyu shine ita kanta kwantenan tana da expiry date. Idan mutane ba su lura da wannan expiry date ɗin ba, to zai iya haddasa gobara da kuma fashewar wannan kwantena. Na uku shine yanda ake handling ɗinta. Idan aka batta akwai leakage a jiki, ko yaya gas ɗin ya fito, wuta ta zo ko wani abu mai zafi, to zai iya sa wannan container ta kumbura kuma ta fashe.
Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf, ya bayyana yadda za a magance tashi ko fashewar tukunyar gas.
Duk lokacin da aka ji warinsa, kada a ƙyatta ashana, kada a kunna wutar lantarki ko a kashe. Duk abin da ya shafi abin da zai faɗi, ko da na ƙarfe ne wanda zai fitar da ƙyallin wuta, a yi ƙoƙari kada ya faru. Idan an yi haka, an kare kai daga faruwar haɗarin sa. Sannan kuma idan akasin hakan ya samu, a yi ƙoƙari na farko dai a je a yi ƙoƙarin kashe ita silinda ɗin, wa bab ɗin silinda ɗin. Sannan na biyu kuma, idan akwai bargo ko wani abu makamancin haka, a yi ƙoƙari a maza a danna shi a cikin ruwa a lulluɓe ita silinda ɗin.
Hukumar DPR da yake da alhakin ba da lasisin sayar da gas, mun tuntuɓi ofishin a nan Kano, inda suka ce sai an nemi izini daga Abuja. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.